Magana ce ta tsaro, ba maganar siyasa ba ce. Ko ana siyasa da jinin mutane ne, ko ana siyasa da ana jam'iyya da tsaron 'ya'yan mutane.
A yau za mu kawo muku jan hankalin da shehin malamin nan, wato Nuru Khalid, ya yi a wani wa'azinsa, inda yake jan hankalin shugabanni akan halin da ƙasar nan take ciki, inda yake cewa ko za ku yi siyasa da jinin mutane ne? Ku saurari wannan faɗakarwar da wannan shehin malami ya yi, wato Nuru Khalid, daga bakin shi.
Zama yana tsare su, yana amfanar da su, suna iya walwala, suna iya tashi su tafi kowane ɓangare na ƙasa su je su dawo lami lafiya, ba sa tsoron wani ɗan bindiga. ‘Ya'yansu suna walwala, suna zuwa makaranta, su je su taso, ba sa tsoron wani ɗan bindiga, saboda shi mahaukaci mara mutunci mai tada hankali ɗan ta'adda yana tsoron ya fito ya bayyana, saboda akwai ba'asun shadidun a wajen gwamnati. Amma wai a ce wai yanzu 'yan ta'adda ana sulhu da su a ɓoye ko a sarari, gwamnatin Zamfara tana zargin gwamnatin tarayya, a'a, gwamnatin tarayya tana ƙaryata gwamnatin Zamfara. This is childish. Wannan yarinta ce, ba yaren gwamnati a cikin wannan harkar. Gwamnati akan matsalar tsaro gaba ɗayanta iri ɗaya ce, da gwamnatin PDP da ta APC da ta NNPP da ta ZYAB da ta zero wane ne, duk sunan gwamnati. Kamata ya a ce yaren su ɗaya ne akan tsaro, suna son su sama mana tsaro. Amma a ce kuna zargin junanku kamar wasu yara ƙanana, saboda kun sami 'yan ƙasa kawai sun zama kawai ba su da la haula wala quwwata, ana ɗiban 'ya'yan mutane kuma ku zo kuna zargin juna. To a cikin masu zargin nan, in kai wasa, ko da ba policy ba ne na gwamnati, ko da ba a gwamnatance ba, a cikin wayannan in kai wasa sai ka samu wakilin 'yan ta'adda. In ba haka ba, me na saɓani a ciki? Magana ce ta tsaro, ba maganar siyasa ba ce. Ko ana siyasa da jinin mutane ne, ko ana siyasa da ana jam'iyya da tsaron 'ya'yan mutane ne. Ya kamata ku shiga hankalinku fa. Ya kamata ku sani ƙasar nan fa ba taku ba ce fa, ƙasa ce ta 'yan ƙasa. Ya kamata ku sani ƙasar nan tana da dokoki. Ya kamata ku sani dukiyar ƙasar nan an ajiye ta ne don samar da tsaro. Ya kamata ku sani sojojin ƙasar nan an yi su ne don samar da tsaro, 'yan sandan ƙasar nan don samar da tsaro. Don me tsaron ya ƙi samuwa? Me ya faru? To yanzu kuma za ka ji wani ya ce yau malam ya yi zafi. Ka san to idan Allah, idan ana kashe mutane a ƙasa, ana garkuwa da 'ya'yan mutane, ba za mu yi zafi ba? Sai mu tafa muku hannu? Ba za mu iya ba. Wallahi ba za mu muku tafi saboda an saci 'ya'yan mutane ba. Wallahi ba za mu iya muku tafi saboda an kashe mutane ba. Amma za mu muku tafi ne idan kuka ciyar da ƙasa gaba, idan dukiyar ƙasa ta yi daraja, idan naira ta dinga gogoriyo, tana gwagwarmaya a kasuwar musayar kuɗi, tana yin daraja, ko da wata ran za ta ɗan yi ƙasa, to ya zama tana appreciating sosai. Ƙasa, abinci yana sauƙi, noma yana sauƙi, abubuwa na ci gaba. Amma ko Majalisar Ɗinkin Duniya aka je ana magana, kai da ka ji maganganun shugabannin Afirka sai ka tausaya wa talakawan Afirka. Allah ya sa mu dace. Mai ƙoƙari a cikinsu shine zai ce ai Turawa ne, ai ƙasashen yamma ne, ai ƙasashe masu arziki, ai ƙasashe masu ƙarfi, su suka hana Afirka zama lafiya, su suka hana Afirka ci gaba.
To ya za su ciyar da ƙasar su gaba kuma su zo su ciyar da ƙasar ku gaba? Idan suka bari kuka ci gaba ba da ƙoƙarinku ba, to ina za su kai bolar da kuke zuwa kuke siyowa da sunan motocin Kwatano? Ka je ka ƙirga mota 100 a Najeriya a jere, a cikin 100 wacce ce tiya leda? Guda nawa ne tiya leda? Guda nawa ne aka siyo su sabo dal? In kai wasa, gwamna ma 'yar Kwatano yake hawa. Gwamnati ma na sayan 'yar Kwatano. Wayannan 'yan Kwatanan ba shara ba ne a wajensu. Motoci ne da aka sa musu abin nan off the road a ƙasashensu, su ake kawo mana. Ta ya za su bari mu ku ci gaba a lokacin da ya zama tufafin da yake jikin mutane da yawa a cikinku na gwanjo ne, sai da aka sa a can aka shigo da su? Ta ya za ku ci gaba ba ku da masana'antu, ba kwa iya samarwa kanku wutar lantarki? Ta ya za ku ci gaba ta wannan hanyar? Su wane ne suka sama musu waɗannan abubuwan? Mazaje ne, elites ne, 'yan boko ne, 'yan siyasa ne, masu kishin ƙasa ne. Abin da ya kamata talakawa ku dinga lalube kenan: ina za ku samu masu kishin ƙasa? Ina za ku samu elites na gaskiya, 'yan boko na gaskiya, waɗanda suke kwana suna karanta ya za mu yi mu ciyar da ƙasa gaba, ba waɗanda suke kwana suna tunanin ya za a yi ne su haɗa ku rikici ranar zaɓe don su ci zaɓe? Allah ya sa mu dace. Don haka ya ce wa aqimul wazna bil qisti.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Wa aqimul wazna bil qisti, ku tsaida a ma'auni da adalci. Ma'aunin nan bai tsaya akan mudu ba, bai tsaya akan buhu ba, bai tsaya akan lita ba, bai tsaya akan mita ba. Duk abin da za ka auna wa wani, to ka auna masa bisa adalci. ‘Yan uwa, farkon zuwan Annabi Madina, abin da aka fara saukar masa na farko-farko akwai wailul lil mutaffifina.
ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم.
Ƙara ɗaya. Ƙara wata.
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Alamin. Ka gani, farko-farkon abin da aka saukar masa, da aka samu community, aka samu ga al'umma sun haɗu, sun yadda da da'awarsa, za su zauna tare, sai aka ce to ku gane fa, mummunar azaba ta tabbata ga masu tauye haƙƙi, waɗanda idan za su auna wa mutane, in za su auna wa mutane, in suna so su auna daga wajen mutane za su cika, amma idan za su auna wa mutane sai su tauye. To sai ka dawo ka dubi constitution. Idan aka ce mutum ya ci zaɓe, idan daga ranar da aka rantsar da shi, duk abin da doka ta ce a masa, akwai wanda yake bari ba a masa ba? In doka ta ce a bashi motoci, to yanzu sai ya ɗiba, sai ya gaji da ɗiba. In doka ta ce a bashi masu tsaro, yanzu sai ya gaji da ɗiba. In doka ta ce a bashi kuɗi, sai ya gaji da ɗiba. In doka ta ce a bashi gida, sai ya gaji da ɗiba. In doka ta ce a bashi ofis, sai ya gaji da ɗiba. Amma shi da doka ta ce shi kuma ya kula da walwalarku, ya yake yi a nan? Ha? Zero. Bai damu da wannan ba. To ka san inda matsalar take? Ku ne matsala. Nawa ne budget ɗin jihar ku? Nawa aka ware don karatun 'ya'yanku? Nawa aka ware don kiwon lafiyar matarka? Wannan ba shine damuwarka ba. A yanzu a ce zone ɗinmu har yanzu bai yi gwamna ba.
Wai kai matsalar ka kenan, wai zone ɗinku. Ina ruwan jikan zone? Wai matsalar ku shine waye zai hau gwamna. Ha? Shikenan, da an yi gwamnan kuma sai ka je, ai namu ne. Mene ka ce? Naku? Ta ina ya zama naku? Ba ka iya karyawa, kana fama da ƙyar. Shi kuma ya rasa inda zai je ya ɓoye kuɗi. Wasu ya sa a sokawai, wasu a sa a silin. Ba inda ba a ɓoye kuɗi a ƙasar nan. Kai kuma kana nan kana ta faɗa da maƙocinka, wai don me gwamna ya zama yana ɗan yarensu ko ɗan addininsu. Wannan shine matsalar ku. Matsalar ku ita ce ku tsare budget ɗin jihar ku. Lallai ne ku tambayi gwamna ina aka kai kuɗin da aka ware don kiwon lafiya, ina aka kai kuɗin da aka ware don ilimi, ina aka kai kuɗin da aka ware don kaza, don kaza. Ku kalli budget ɗin ƙasar ku. Ku tambaya nawa aka ba wa ministan sifiri, nawa aka ba wa ministan tsaro, an samu tsaron ko ba a samu tsaron ba. 'Yan bokon ku ba sa haka. Abin da zai nuna maka akwai 'yan boko waɗanda bokon nasu satan ansa suka yi suka ci jarabawa. Ka dawo maganan subsidy ka gani. Su waye suka dinga yin turanci suna gaya muku cewa ai subsidy aikin banza ne, baya amfanan talakan Najeriya? Ba 'yan boko ba ne? To yanzu bokon nasu ya zama ƙarya ko bai zama ƙarya ba? Ya zama ƙarya, tun da gashi nan daga cire subsidy ɗin mun gane cewa mun shiga matsala. Da haka ashe ƙarya kuka gaya mana da kuka ce da baya amfanar mu. Mun gane yana amfanar mu. Kai ma kuma na taka matsalar ita ce kai ka ƙi kai bokon. Da an ce boko sai gaban ka ya faɗi. To ba dole a cuce ka ba, a yi amfani da boko a hana ka zaman lafiya. Wani kasan shi kuma wai baya so a ce 'yan boko. To wa za a ce? A ce 'yan dako? A ce le wayanda suka ɓata Najeriya 'yan dako ne? Matsala ce ta adalci, dole a yi adalci. Wallahi ba zan karanta cewa a yi adalci in kasa faɗan wayannan abubuwa.
To kun ji kaɗan daga cikin jawabin Sheikh Nura Khalid. Muna addu'ar Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali da muke ciki, ya yi mana maganin azzaluman ƙasar nan. Amin. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu da muke kawo muku labarai. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da ziyartar mu da kuka yi.